Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Allah shi mana jagora, ya nuna mana gaskiya duk inda take ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya duk inda take ya ba mu ikon guje mata. Halitta ta mata halitta ce wadda aka gina ta a cikin rauni. Halitta ce wadda ya zamanto duk rashin imani da kuma bushewar zuciyarka, idan ka kalli mace kawai a tsaye, ya kamata a ce ka tausaya mata. Domin su haka Allah ya halicce su da rauni, kuma an halicce su da tausayi, sannan an halicce su da jin ƙai. Wato suna da wasu halaye ababen yabo kuma ababen so. Sannan suna da wasu halaye na wato ya zamanto kullum za ka riƙa kallon su a matsayin na ƙasa, kai ne na sama. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, wato ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wata'ala. To sai dai da me? Babu yadda za a yi ɗaya ya rayu ba ɗaya. Babu yadda za a yi namiji shi kaɗai ya rayu ba mace, sannan babu yadda za a yi mace ita kaɗai ta rayu ba namiji. Shi yasa ma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci kakanmu, babanmu Adamu, bacin an halicce shi sai aka halicci mace. Da aka halicci mace sai aka kawo ta kusa da shi. To yana juyawa da ya kalle ta sai ya ji yana son wato yani ta matso kusa da shi. Wannan halitta ce da Allah subhanahu wata'ala ya tsara ta cikin hikimarsa da kuma wato baiwar Allah subhanahu wata'ala ta cewa mace ba ta rayuwa sai da namiji. Mace tana da tausayi, sannan mace tana da jin ƙai, sannan mace tana da imani. A suran mace gaba ɗaya ita an halicce ta ne wato ta shiga aljanna da wurwuri da sassafe, domin ita aka karrama. Allah subhanahu wata'ala ya karrama ku mata, ya ɗaga darajar ku, ya kambama ku, domin ku kuna gida ne aka aure ku aka aje ku. Kafin a kawo ku sai da aka ba da sharaɗai: rashin lafiyanku, karatunku, cinku, shanku, buƙatunku na yau da kullum, biya muku buƙata a na matsayin 'ya'yanku mata ya tashi daga kan dukkan wasu al'amura na majibincin lamarinsu ya dawo kan wanda ya ɗauki amanar ya ce zai iya. So kaga wannan wata martaba ce da Allah subhanahu ya aje ku a kai. To sai dai me yake faruwa? Sai aka bar wannan martaba, sai aka cuɗu da mazan a wajen ayyuka, a wajen abubuwa wanda bai kamata ba, ta yadda har ake ba da ƙa'idar kafaɗa da kafaɗa tsakanin mace da namiji. Wannan ba shi yake nuna cewa mace kar ta je ta nemi aiki ba, kar kuma ta kutsa inda ya kamata a shiga, inda shari'a ta tabbatar, ta nemi aikin da za ta yi, ta rufa ma kanta asiri a lokacin da ba ta da miji, ko kuma a lokacin da take da mijin amma akwai shari'a. Ana duba shari'a ne, ba hankalinmu ake dubawa ba. Duk abin da zai zamanto akwai matsala, akwai cikas a cikin shi, to sai a guje shi. Duk abin da yake da shubuha a cikin shi, to sai a kauce mishi. Addini abu ne mai sauƙi, kuma addini abu ne wanda ya ba kowa haƙƙi kuma ya tsara ma duk yadda al'amari wato za mu tafiyar da al'amarinmu tsakaninmu mu da matanmu. Ya kamata mu faɗaka, sannan ku mata ya kamata ku faɗaka. A duk lokacin da aka ce ana neman wani taimako ko wani gudunmawa da za a taimaka ma addini ko a taimaka ma wani ɗan uwa, za ku ga ku ne a gaba-gaba. Ya kamata ku tsare wannan martaba da mutunci da Allah ya baku. Sai dai kaico an same ku ba haka yadda ake buƙata ba. Kun zamanto mutane masu wato san ƙawa, kuma dama haka kuke. To maimakon son ƙawar ta ƙa'ida ta zamanto ƙa'ida ce ta yadda za ki nuna ma mijinki ƙawa ko kuma ki ƙawar yadda tsafta ta tanada, sai ya zamanto an wuce gona da iri. Kun je kun ɗauko wasu al'adu.
Kun ɗauko wasu ɗabi'u wanda ba na malam Bahaushe ba, ba kuma na malam musulmi ba. Musulmi da ake kira musulmi, musulma mai muru'a, musulma mai kunya, musulma mai wato wadda ba ta buƙatar a ce yau gashi ta yi wani abin kunya, sai zamanto an baddala abin. Kun shiga wani irin hali na la hawla wala quwwata illa billah. Wannan shi yake nuna mana sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, da ya shiga aka nuna masa wuta, aka nuna masa aljanna. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce akhsara, wato mafi yawan mutanen wuta an nisa. An nuna masa wuta, amma da ya leka ya gani sai ga mafi yawan waɗanda suke cikin wuta mata ne. Saboda me? Suna kafirce ma ashira, ba sa godiyar Allah, sannan kuma suna da raina abin da ake musu. To kun ga wannan ba ƙaramin tabo ba ne da ya kamata ku yi ƙoƙari ku goge shi, kuma ku zauna ku natsu tsaf, ku gane cewa lallai akwai aiki a gabanku. Yanzu mu ɗauki misali ko wannan social media kawai da ake. A duk lokacin da ka danna social media, musamman wannan ta ƙarshen zamanin nan TikTok, idan ka danna za ka ga mata ne, mata ne matasa daga 'yan shekara 35 zuwa 'yan shekara 30, 25, su ne za ka yi ta tsinkaya a ciki. Idan ka gansu ba zumunci suke ba, akwai masu zumuncin, mun san su, suna nan, su sun ɗauki wannan midiya ce ta zumunci da sada zumunci tsakaninsu da taimakekeniyar juna. Akwai kuma waɗanda sana'a ce ta kawo su TikTok, za su shigo ne domin su tallata hajar su ga mai buƙata. Akwai kuma waɗanda a'a, taimakon su kansu matan suke. Ina ɗaukar misali da wata baiwa Allah, ta ɗauki darasa masu ma'ana na yadda take taimaka ma mata ta yadda za su gyara jikinsu da yadda za ta ba da magunguna ta kamar yadda muke faɗa, ta ce ku je ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan abin fahari ne, abin so ne. Sannan ta ɗauki alƙalami, takan koya ma mata da maza harshen Turanci. Za a yi ta mata tambayoyi, tana rubutawa, a rubuce za ta rubuta maka ta ce kalmar kaza da ake nufi, in kai tambaya ga abin da ake nufi. Wannan irin waɗannan matan muke buƙata a cikinmu, irin waɗannan matan muke so, waɗanda ba fitsara ta kawo su ba, ba la'ana ta kawo su ba, ba fito da sura ta kawo su ba, sun zo su taimaka ma al'umma ne. Haka ya kamata ku zama mata. Kar ku zamanto masu tsitsine ma junanku, kar ku zamanto masu zagin iyayenku. Allah ya sauke. Wasu iyayen naku suna kabari a kwance, wasu iyayen naku ba su san halin da suke ci ba, amma ga sakamakon da kuke musu. Kun zo wannan ta tsine ma wannan, wannan ta tsine ma wannan. Ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Ku gane wannan abun ba abun ƙwarai ba ne, kuma ba abin yi ba ne. Sannan duk mai mutunci, wanda ya fito gidan mutunci, wanda ya san mutunci, idan ya gan ku zai ɗauke ku a marasa mutunci, kuma ba zai taɓa sha'awar ya haɗa zuriya da ku ba. Ba ma magana aure ake ba, ya yi wata alaƙa da ke ta mutunci ba zai ba, domin shi mai mutunci ne. Ya kamata mata ku riƙe wannan daraja taku da wannan mutunci naku da Allah subhanahu wata'ala ya baku. Ku ji tsoron Allah, ku gane cewa wannan duniya ƙararra ce, saura kaɗan ta ma kusan ƙarewa. Menene a cikinta da za ki zo kina tona ma 'yar uwarki asiri, kina zagin kaza, kuna zagin junanku? Wannan bai kamata ba. Me amfanin baɗi ba rai ki zo kina rawa, kina fetsare, kina ke duk mawaƙin da ya shigo sai an ga salon rawanki? Wannan bai kamata ba. Wannan abin za mu ci gaba da yi ne domin uzuri ne tsakaninmu da mu da ku ga Allah subhanahu wata'ala. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu daidai gwargwado za mu riƙa tsakurwa muna gaya muku. Wallahi tallahi mai masu ƙarnar ku ne mu. Ga ku Allah ya ba ku sura mai kyau, ga ku Allah ya ba ku wato tsari mai kyau. Dukkansu wanda suke fitowa suke irin wannan abubuwa, za ka ga ba wai munana ba ne. Ba sai kin yi wannan fitowar kin tsiraice ba, ba sai kin nuna kina da gaba da baya ba. Surarki da Allah ya miki kaɗai kika ci gaba da addu'a, Allah zai baki mutum salihi, Allah zai baki mutum ƙaniti, Allah zai baki mutum mai jin tsoron Allah, wanda ya san darajar auren, ya tsare mutuncinki, ya tsare mutuncin iyayenki. Wannan abin da muke fata kenan, kuma abin da muke ta gaya muku kenan, wanda ba za mu daina gaya muku ba. Mu babban burinmu shine ku tsira. Daga ƙarshe, Ga wata hanya nan da aka bullo da ita kuma ana nan ana ta tayi, shine ina laifin ki karatun Alƙur'ani? Duk mutumin da ya yi mamin ɗin karatun Alƙur'ani ya ji daɗin karatun Alƙur'ani, kina da lada. Ina laifin ki yi mamin ɗin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki sa ma kanki jin daɗi, ki sa ma wani ɗan adam jin daɗi, ya yi liking ɗinki, ya yi comment ɗinki, kuma ya yi following ɗinki. Dama shine wasu abin da ya sa suka shigo TikTok ɗin, a yi liking, a yi following, a yi comment. To duk abin da ka yi, in Allah ka nufa, wallahi za ka ga ci gaba 100% akan al'amarinka. Ai kuna bin TikTok ɗin, kuna ganin abubuwan da ake yi, kuna ganin wanda ba abin da yake sa sai karatun Alkur'ani, bai da followers, ba a yi mai liking. Kuna ganin wanda ba abin da suke sawa sai yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a followers ɗin shi, ba a liking ɗin shi. To menene baɗi bare? Yar uwa, ke musulma ce, ke bahaushiya ce, mun san ki da kunya, mun san ki da muru'a, mun san ki da mutunci. Dan Allah, dan girman Allah, ku riƙe mana wannan kariya, ku riƙe mana wannan matsayi namu na Hausawa masu kunya, masu mutunci. Ku daina zuban mana da wato mutunci a idon duniya, wanda daga an nuna mu za a ce ai Bahaushe ne, daga an nuna mu za a ce Bahaushiya ce. Dan Allah ku yi haƙuri, ku natsu, ku gane cewa wato ita duniyar gida ne aka kawo mu na jarabawa, kuma za mu zauna a ciki ne domin aiki muka zo yi, domin akwai wani gurin da za mu tafi, ba a nan ake dawwama ba. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Allah ka shiryar da mu da mu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da al'umma annabi. Allah kar ka ƙona mu da laifukanmu. Allah ka yafe mana domin darajar annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka shiryar da wannan al'umma ta annabi, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.